Bismillahirrahmanirrahim. Hafiz, babi na 16, wanda kuma shine na ƙarshe insha Allah. To da fatan dai kun ji daɗin labarin nan sosai da sosai. To masha Allah. Anti, kin san abin da kike faɗa kuwa? Dariya ta kece da ita tare da kallon Mira. Baki san ko ni wace ce ba. Ke ma niyyar halaka ki nike yi. Na gaji dukiyar ni ɗaya na haye jirgi shu shu. Ƙoƙarin cire rigarta take, Hafiz kallon Mira yayi. Maza ku ɓace mana da gani, abin da kuka shuka ne kuke girba. Tun a duniya, ta sa Ummina ta haukace ta shiga duniya. Tun a duniya gashi nan tana girbar abin da ta yi kafin ta je gaban Ubangijinta. Kuka Mira ta saka tana jin kamar a mafarki. Da sauri ta dannawa mahaifiyarta waya ta sanar da ita mummunan labari. Afiya ce ta shigo da gudu. Yaya Hafiz, Lika, Lika. Da sauri suka nufi wajen Lika. Lika riƙo hannun Hafiz ta yi. Lika, ya Hafiz. Lika, me kika ci? Ayaba na gani bisa gadon Momi yaya Hafiz, ciki na zan mutu Abi. Idanuwan Afiya ne suka kafe ta amsa kiran mahaliccinta. Bayan sati ɗaya, komai ya lafa, farin cikin da familin suka rasa shekaru ya dawo musu baki ɗaya. Inda Maimun ta haukace hauka tuburan, gashin gabanta take cira tana ci. Inda jikinta ya dinga darewa, tana ɗakin da aka kulle ta, aka ga ɗakin ya kama da wuta ta ƙone ƙurmus, ko tokarta ba a samu ba, ƙarshenta kenan. Mira kuwa ta koma kamar zararra ita ma. Bayan wasu watanni, sabuwar soyayya ke gudana tsakanin Ummi da Abi. Sosai inda ta haɗa Afiya ta riƙe da su Abdallah tamkar ita ta haifi Afiya. Ba tare da nuna bambanci ba. Soyayya tsakanin Humaira da Hafiz su ma ba a kowa sha'awa da burgewa. Inda aka ɗaura ma Baffa aure da Lami mai aikin Hajiya. Ya yi ɓulɓul abinsa, inda Hafiz ya siya mashi gida ya ba shi kyauta. Humaira sun je ƙauye inda suka tadda Inna Jummala cikin matsanancin hali. Ƙafafuwanta sai tsutsa suke da fitar wasu ruwa masu wari. Ga Jummai da Zulai kowannensu da ciki ba su shiga mutane. Sun yi nadama sosai. Inna Jummala ta nemi yafiyar Humaira da Inno wadda mahaifinta ya yarje mata ta je. Tunda sun je da Baffa da Humaira da Hafiz wajen shi. Inna Jummala ta yi nadama sosai suka yafe mata. Ganin halin da take ciki inda dama Baffa ya sanar da ita dama tun kafin tafiyar shi ya sawwaƙe mata. Humaira ta ɗauki nauyin kai Inna Jummala asibiti aka yanke mata ƙafafuwanta domin sun riga sun ruɓe. Inna Jummala ta yi kuka ganin wadda suke ƙi ta ɗaukaka, inda kuma ta ɗauki nauyin kula da su Zulai har su haihu. Hafiz ya yi hanyar titi yadda mota za ta iya shiga. Huda ta yi aure ita ma, tana can zamanta tana kallon Hafiz tamkar yayanta. Abi da Ummi tamkar iyayenta, zumunci sosai ake Humaira da Huda. Inda Humaira ke kallon Huda yayarta, shi ma Ahmed ya yi aure tunda ya gane Humaira matar Hafiz ce. Bayan shekaru 10, Humaira ta zama cikakkiyar likitar mata, ta zama 'yar gayu 'yar ƙwalisa. Inda Hafiz ya buɗe mata asibitin kanta, inda shi ma ya ƙara samun babban matsayi sosai. Inda Humaira take da yara uku, Arif, Jawad sai Maryam. A hankali ta biyo ta bayan shi, Hamma na. Jawo ta ya jikinsa, Dr. Humaira har kin dawo? Gyaɗa mishi kai ta yi, Hamma na gaji, ka san me? Hamma yau na haɗu da Anty Mira asibiti a layin masu bara har na bata sadaka. Gyaɗa mata kai yayi, kin kyauta, mu je na taya ki wankan. Ina son ka mijina, ina son ki matata har aljanna. Ɗaukar ta yi tamkar baby doll. Hamma har yanzu kallon ƙarama kake yi min? Ba ma ki kai ta a wajena ba. Mu sha soyayyar mu tun da sun tafi wajen Ummi. Ciki suka shige cike da ƙaunar junansu. To mai saurare, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Komai ya farko dama aka ce zai yi ƙarshe, kuma duk nisan jifa ƙasa zai dawo. To Allah mun gode maka da ka ba mu ikon karanta wannan littafin cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa lokacin da za mu fasta shi mu fasta shi lafiya ko kuma ku saurare shi lafiya. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana, darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode, mun gode masu sauraron mu. Ina ganin comment ɗinku sosai, ina jin daɗi, ina jin daɗi fiye da tunaninku. Mun gode, mun gode, mun gode sosai. Sai mun sake haɗuwa a wani sabon littafin insha Allah.